Gidanka?
Ina da mata biyu.
Me kai aka kawo ka nan wurin?
Na ɗora su chain ne.
Akan me?
Akan ita gudai Hadiza da ake ce ma Hadiza ta yi ƙarata a police station, wai a kotu Tsagero, inda alkali ya mata hul'i ta daman da sadakina. A nan ta gudu tsawon wata 8 ba ta gidana, tana gidan wata mata ana ce mata uwar daba. Mazuguzin haka misali ta kasance har ta je ta biya makawayenta suka ɗauki yara, wanda kes ɗin nan har ya kawo CID aka yi shi, aka zo aka bincika da sa hannuna, Allah ya sa ba sa hannuna. Bayan haka kuma shaye-shaye ba abin da ba ta yi akai. Abin da na sani kenan, mafarkin nake sa mata a kafa in zan fita, saboda ya ta hau bangona ta dire ta yi tafiyarta.
To ita kuma ɗaya fa? Ɗaya kuma fa?
Wanda ko da kotun tsagiyar aka je aka bincika za a tabbatar da wannan. Kuma ta zo police station ta zo ta abin ganin haka.
Shi ita ɗaya, ita kuma ɗaya fa? Ita kuma ɗaya fa?
To sanadiyar haka ita kuma kamar yadda ko da ɗa namiji aka ce na shan magani tramol ko wani abu, ba abin da shi balle a ci ɗaya mace ce. He ya zamanto suna shan tramol da fari, suna sha suna abin ganin. To abin da duka biyun, saboda ita wata 10 kenan, wata 10, a wata sati 10 da aurenta ita wannan.
Su duka biyun kenan?
To kaji abin da ke kasancewa.
Tsawon wani lokaci suka yi suna ɗaure?
Tsawon wani lokaci, lokacin da na fita na te unguwa na samu ita Hadiza can, saboda tana hawan bango ta dire ko ina nan ko ban nan ta te harka gabanta.
Me yasa ka kulle gidanka?
Amma ka san
Me yasa ka kulle gidanka ba wanda ya isa ya shiga duk unguwar sai kai?
Eh to ai irin kai kamar yadda aka faɗa kenan, amma duk mutum na duniya ai ba a ca ba mu shiga gidan shi misali. To amma ga yadda aka faɗa dole mutum ya abin gana haka, ai duk mutum na bai rayuwa sai da jama'a.
Na'am. To can
Yawwa.
Ka sanar da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi akan cewa suna shaye-shaye, ko kai ka gara maka ka ɗaure su haka?
ka ce kun je har kotu.
Ni na riga na yi bayani haka, wanda na yi bayanin haka bakin gwargwadon hali a gida da wajen su waɗanda ke da haƙƙi a kanta, ma'ana iyayenta, amma abu ya ci tura a kai.
An zarge ka da cewa kana azabtar da su ta hanyar sa musu wani tashi a cikin matancinsu da sauransu, da kuma tilasta musu sha wani abu wanda yake najasa.
Da tashi a cikin farjinsu.
Ko wannan zargi gaskiya ne?
Gaskiya game da wannan sun faɗa ne, amma magana ce tabbas na san na sa mata shan tsakanina da Allah mahalicci, amma game da wannan magana sun riga sun faɗa haka ne misali.
Shin can baya ka ce kun je har kotu.
Eh.
Me ya sanya lokacin da aka ɗan samu matsala baka koma inda ka biyo ta farko ba ko kuma inda aka yi muku shari'a tunda har an muku holiday?
Na koma kotu, lokacin da na koma kotu na je na gaya ma shi malam lokacin na yi aure, na ce mai malam Hadiza ta dawo, me ka gani tun da kaga ba gidana take kuma ba gidansu iyayen ta ba? Ya ce to ai magana ce ta auratayya, idan ina son matana zan iya ci gaba zama da ita, in kuma na ga ban iya zama da ita ke mu suware ta abin gana. To abin nan sani kenan.
Baka ga iyayenta ba?
Mun je ga iyayenta.
Me yasa ka ɗaure su a ɗaki guda ɗaya kuma kake amfani da su a lokaci guda?
Eh, magana lokaci guda a ce ana saduwa da mace, wannan sun hidi ne bisa ga wasu sara'ayinsu ko wani abu, amma bai wa a ce kana da mata biyu a ce zaka kusance su a lokaci ɗaya.
Me yasa suke yin kashi da fitsari
A wuri guda da ka ɗaure su.
Eh to wannan dukan wani abu ne wanda shi in abu ya riga ya faru komai zai iya faruwa a kai misali.
To duka kuma da yake a bayansu fa?
Eh, magana duka kamar yadda na hidi na ce an yi kes ɗin nata lokacin da ta suka ɗauki wa'annan yara jani garin jani aka zo aka kes ɗinsu, kuma ina ga a nan aka kes ɗinsu.
Duka. Duka bayansu duka ne.
Wato ka dai buge su amma tuntuni.
Yawwa, saboda bugun nan tsakanin Allah tabbas na buge su dan bugu, amma tsohon bugu ne, saboda at least tun cikin damana ne aka yi bugun misali.
Ya sunanki?
Sunana Fatima.
Fatima, daga wani gari?
Daga Marke.
To me kuka yi, me ya faru da ku ne?
Abin da ya faru da mu dai gaskiya mijin auren mu. Ba Allah inda ya mama aski. Karfe 11 na dare ya ce ku tashi munafukan Allah in muku aski. Ya fara yi ma abu ya zama na. Sannan ya sa almakashi ya yanke man gashi na. Mu mun sha ma ko cikin masa ya je kai shi ya je shi wa a shi ɗakin shi ya kai shi cikin akwati ya je saka shi. Sai da 'yan sanda suka je bincike suka hiddo shi suka ce wannan gashin wa da kitso lahiya lau. Muka ce namu ne aka hiddo shi. Kuma yana samun mu tashi ga idan mu kuma ya ce mu sa ƙarƙashin mu. Kuma bayan haka nan ya samu irin wannan tsumman idan ka sadu da matarka ya ce mu wanke da ruwan toka da toka ta cikin murhu ya ce mu sha. Mu haɗa baya da baya mu sha.
Kun taɓa kai ƙarar shiga iyayenku ko wasu?
Bai ba mu ba da ya bari ta je gidansu.
Wani addini yake yi?
Mu dai gaskiya baya sallah, mu ma ya hana mu yi.
Da me ya ɗaure muku ƙafa?
Da sarƙa ɗaure mu ƙafa yake sa mu kwaɗo ya datse. Kuma cikin ɗaki ya datse mu. Kan tabarma muke kwana, idan ya ga dama tabarman ma ya ɗauke ta ya cire mu zan dama suke suke ɗin mu diya an mu ya kai ɗakin shi. Ya kai ɗakin shi. Ya cire mu zanuwa mu da kallabin mu haka kawai muke kwanciya. Ga sanyi haka za mu kwanta ƙasa.
An ce ya taɓa yanke muku farata ko?
Eh, harce ne yake yankewa ya sa da gashin gaban shi da na gaban goshin shi ya haɗa ya to ya sanya mu cikin abinci mu ci.
A tsawon wani lokaci?
Hitsari da kashi nan muke yi cikin ɗaki. Kashi da muka ce me za mu yi, wani lokacin ya ce bayan za ku yi ba. Sai idan ya niyya sai ya ce mu tai. Idan ya niyya ya ce mu tai masai. Yana nan tsaye nan gurin za mu ida. Kun magana jinin al'ada, ya ce duk wata suke ta jinin al'ada ƙarshen ta ya zo. Da Allah ya kawo man shi na rasa yadda zan yi. Haka nake samun kayan magilabshin da nake lulluɓa in samu haka Allah ya taimake ni har na samu na gama shi akan bai sani ba.
Kuna da iyaye da dangi ba su zowa gidanku ko maƙwabta?
Ba mai zuwa gidan shi, ba mai shiga gidan shi.
A kulle yake?
Kullun gidan shi kulle yake, ɗakin da muke ma haka yake kulle mu cikin ɗaki, ya samu masarka ya kama hanya ya tahiyar shi.
Yaya tsakaninku?
Ba mu da ya ni sati na 10 tsakanina da shi, kuma bayana na duk bugu ne rabe rabe haka yi.
Kun kai tsawon wani lokaci cikin wannan halin?
Ni dai tsakanina ga Allah sati na 10, kwana na 4 ya fara buguna.
Shekara ki nawa?
Ni yanzu na kai shekara 20.
Kuma auren soyayya kuka yi?
Auren soyayya lahiya lan Allah. Mutumin ne ya je bisa amana Allah gidanmu ya je ce kira ni da rana haka, ya je gade gade ya nuna shi.
Yawa, kin ce kwanan ki 4 ya fara bugun ki ko?
Eh.
Eh, to daga kwana nawa ya fara daure ki?
Sarka na ƙara ɗan kwana 2 kawai ya kama samun sarƙa.
It's all right. Thank you very much.